Yau samarinmu matasa sun yanki tikiti na zina, sai wanda Allah ya kuɓutar. Zina, 'yan mata zina, samari zina. Yau zina ba a mai da ita komai ba. Wani hira yake da abokinsa, ya daki kirjinsa, ya ce ƙaramin ɗan iska, ya ce dan abu kazanka mata nawa ka lalata? Ya ce shi a lissafinsa yanzu zai iya buga masa lissafin ya lalata ya mace guda 150. Ya ce wannan kaɗan ne, duk ya yi zina da su, ya lalata su. ‘Ya'yan wani ne, kuma duk ‘ya'yan musulmi ne. ‘Yan matan nan da kake gani yau, ka bi a hankali, ka yi bincike, ka yi taka tsantsan. Da kai nake, wannan 'yar budurwar taka da ka makale mata, ka bi sannu. Yanzu a waya mutum zai kira yarinya a waya, tana gidan uwarta, a ɗakin uwarta. "Ke kina ina ne? Dalla ki fito, ina son ganin ki." Wallahi minti 15 in baki zo ba.
Dan Allah ka yi haƙuri, ina tafe, ina zuwa, dan Allah.
Haƙuri za ta bashi, haƙuri sai ta ce masa dan Allah ya yi haƙuri. Ka san ina? A mashin ɗinta zai ɗauke, a mashin ɗinsa zai ɗauke ta roba roba, ko su tafi da ƙafa, ya je ya kai ta wani guri ya lalata ta, ya ba ta guzuri ta dawo gida, ta kwana kuma a gidan ubanta. Waya, waya, wannan waya ba abin da ba a yi da ita yau. Yau 'yan mata da kansu, mace za ta zauna haka kurun sai ta buge-bugen waya tana neman lambar namiji, ko ta san shi ko bata san shi ba. Ni ina mamaki, wata ran nake cewa a masu sace mutanen nan akwai abin mamaki. Ga waɗanda arhar sata su buga wayan ma suke su neme ka ma kwado, amma wallahi malam ba a satar su. An sha mun fatawa kuma na sha faɗa a karatu, ina maimaitawa. Ku yi haƙuri, magana ce ta tarbiyya nake, tarbiyya, tarbiyya. Wallahi ba zan iya irga mutum nawa ya kira ni cewa ya yi aure, ya kashe kuɗi miliyan kaza, amma an ci rashin sa'a matarsa ta zo mai da ciki ba. Ba za su irgo ba. In kai wasa za ka auri yarinya ta zo maka gida da ɗan ƙaramin ciki, kuma ba mamaki abokinka ne mata. Kai, akwai wanda abokinsa ya ziga shi ya nemo ta yarinya bayan ya mata ciki, ya sa aka yi auren. Da yake diga ne, ya ɗauka bai zai bayyana ba, haka aka yi ɗin, kuma abin ya zo ya bayyana. A yi ta tafka rikici, ba wani abu ne, is common. Kuma yau da yawa matan aure suna zina. Yarinya an yi aurenta, ta fita ta je ta kwanta da wani ba mijinta ba. Kai, idan an raina maka wayo yau, a shimfiɗar gadon matarka za a zo a kwanta da matarka. Duk ana yi. In wani ya isa ya daga hannu ya ce mun ba a yi. Suwaye suke yi? Mu ɗin ne, al'ummar tamu ce. To ya za a samu yayan arziki? Manajan matarka a wajen aiki, manajanta zai iya lalata ta, ba tana zuwa aiki ba. Shugabanta a wajen aiki, malam, yau ka je ka ga matan aure a wajajen ayyuka, ko a makarantu, ko a jami'o'i, ko a kamfanoni, ko a kwalejoji, ko a wuraren aiki. Matar aure ce amma mai aiki, ka je ka ga irin yadda take caɓa kwalliya idan za ta tafi wajen aiki. Ku je ku bincika, ba ku na bashin dalili.